Assalamu alaikum masu sauraro, a labaran sirrin da muke samu a yau za ku ji cewa fadar shugaban ƙasar Najeriya ta musanta wasu rahotanni da ake zargin cewa an hana mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima shiga fadar shugaban ƙasa ta Villa. A 'yan kwanakin nan an yi ta yaɗa jita-jitan cewa jami'an tsaro sun hana mataimakin shugaban ƙasar shiga fadar shugaban ƙasa. To sai dai cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar da ke aiki da ofishin mataimakin shugaban ƙasar ya fitar, ya ce labarin ba shi da tushe balle makama, ƙarya ce tsagwaronta da aka shirya domin nuna wa jama'a cewa akwai saɓani tsakanin manyan jami'an gwamnatin. Ya ƙara da cewa an shirya wannan labarin ƙarya ne domin haddasa ruɗani da saɓani a fadar shugaban ƙasa. Haka kuma labari ne da ke son haddasa ruɗani a zukatan 'yan ƙasa, inji sanarwar. Fadar shugaban ƙasar ta ce ta fahimci masu yaɗa labaran ƙarya ne ke son raba kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin shugaban ƙasar da kamar yadda fadar ta bayyana. Sanarwar ta ƙara da cewa mataimakin shugaban ƙasa na mayar da hankalinsa ne kan ayyukan da ke gabansa na tallafawa shugaban ƙasa wajen ciyar da Najeriya gaba, don haka ba shi da lokacin ɓatawa. Daga ƙarshe sanarwar ta yi kira ga al'umma su yi watsi da labaran da suka fito daga majiyoyi marasa tushe. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karon ku na farko da ka fara zuwa wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.